Yawa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta, muna cikin wannan shirin namu, wato wanda muke tattaunawa akan batun wannan idi mai girma, wato idin Gadir. Kuma alhamdulillahi, tun daga farko mun saurari jawabai daga maluma wanda duk muka ji albarkacin bakinsu. Hakanan kuma in ba a manta ba, mun saurari Alhaji Mustapha Umar Baba Gadon Kaya, wanda shi ma ya ɗarero mana wa'insu baituka na daga cikin waƙoƙin da suke da shi na wato akan shi wannan babban idi ɗin. To kuma yanzu malamin da ya gabata shine Malam Imamu Kurna, wanda shi ma mun ji abin da nashi shi ma gudunmuwar da ya bayar. To insha Allahu akwai malami na gaba wanda shi ma insha Allahu nan gaba za mu ji shi ma nashi, wato irin nashi gudunmuwan da zai bamu. Kuma kada dai a manta, kamar yadda muke magana cewa ɗazun na yi magana cewa wato abin da Hausa yake cewa mai ɗaki shi yasa inda ɗakin yake masa yiwu. Gaskiya inda ya kasance cewa shi wannan addini ɗin kake so ka fahimta, to lallai yana da kyau ya kasance cewa ka zo wurin iyalan gidan Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, don su ne iyalan gida, su ne suka san wato saƙon da Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ɗauke da shi. Kuma bai ma kasance haka nan ba, sai da ya kasance cewa Manzon Rahama sai da ya yi ta mana gargaɗi, wato a wurare da dama ya yi ta yin ishara da gargaɗi da nuni cewa to su ne fa za a kama, ma'ana su ne jirgin tsira, su ne jirgin Annabi Nuhu. To da dama, wurare da dama wanda Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi nuni akan iyalan gidansa, wanda kuma kamar yadda shi Imamu Kurna ya mana nuni a cikin tambayoyin da muka yi masa cewa to rashin riƙo da wannan wato umarni da Manzon Rahama ya yi gare mu, to shi yasa al'umma yanzu suka tsinci kansu a irin halin da suke ciki, wanda wa iyazu billah in ka kalli duniyar musulmi yanzu yanda ake ciki, ga su da yawa ga abun nan, amma dai abun dai ya zama irin abun da Malam Bahaushe ke cewa wato a dafe ba romo, a soye ba auke rabo, kuma a gashe ba mai. Wato ga su al'umma musulmi da yawa, to amma kuma ya kasance yawan nasu sai kasance cewa bai wani amfani gare su ba. Wanda in ka duba yanzu yadda al'umma musulmi suke ciki, sun zama kawai wa'insu kamar yadda ake kaɗa shanaye, yadda ya kasance cewa wato kafircin duniya sai abin da ya ga dama yake da su, kuma suke ƙirƙiro hanyoyi da dama, wato wanda ya kasance cewa suke amfani da dama wurin su ɓata shi wannan addini na musulunci. Wanda alal misali kamar yadda shi malami wanda ya gabata ya bamu misali, in ka duba irin wa'annan wanda ake samu su zo su yanka mutane, su kashe mutane, su je masallaci su sa bom, su je coci su sa bom, su je kasuwa, su je ko ina su sa bom, kawai kuma wai sunan wai musulunci suke si. To kaga ai kago wannan wani irin musulunci ne kuwa? Kuma wayannan ba kowa ne suke kafa su ba, face kafircin duniya suke yin amfani da wannan wurin ɓata, wato ɓata musulunci ɗin ga sauran wato mutanen duniya ɗin. Kuma alhamdulillahi da ya kasance mutane suna da hankali, wato sukan sa hankali su duba su ga cewa to menene ya kama da hankali, wanda a irin wayannan abubuwan da suke Allah yakan sa wa'insu su a ta wannan hanya din suke fahimtar musulunci din kuma suke shigowa musulunci din. To duk wannan lalacewar da ta zo ma al'umma musulmi, al'umma musulma, wato rashin riƙo da wannan igiyar ce da Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar mana. Kuma insha Allah muna kira ga su al'umma din ya kasance lallai a koma, lallai a yi riko da wasicin da Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda in muka koma muka bi wannan wasici, to insha Allah duka matsalolin da muke cikinsa za mu samu waraka. Dan shi wannan addini din in muka koma tarihi za ka ga cewa lallai hatta duk wani ci gaba da ya zo, wanda musamman yanzu yanda yammacin duniya ake ganin wani ci gaba da sauransu, to lallai duk daga addinin suka samu, suka daga musulunci duk suka sami wa'annan abubuwa. Wannan abu ne mai tsawo wanda insha Allah wanda suka karanci tarihin musulunci za su karanci irin, za su san yadda ilimi ya gudana, wato a tarihin musulunci yadda ilimi ya gudana da kuma yadda ya kasance lalacewar da aka samu a cikin al'umma musulmi, wanda al'umma musulma, wanda daga nan ne kuma har ilimi din Ya bar su ya koma su wurin yammacin duniya, su kuma suka zo suka saci wannan ilimi din, suka je suka yi ta amfana da shi. Insha Allah da fatan za a koma a yi wannan riko da igiyar da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ban mana. To insha Allah yanzu muna sa rai mu sami malami na gaba, wanda shi ma insha Allah za mu ji shi ma nashi gudunmuwan da zai bamu, wanda insha Allah daga nan kuma kila za mu samu mu buɗe layukanmu, kuma sauran 'yan uwa masu kallo su ma mu ji albarkacin bakin su da za su tofa mana ƙwarai da gaske. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ba mu sami shi malamin namu ba. To abin da dai nake ƙoƙarin nunawa shine lallai wato sakin abin da manzon rahama ya bar mana shi yasa muka tsinci kanmu a irin wannan halin da muke ciki. Don kamar alal misali da yana batun maganan ilimi, wanda ya kasance a sananne a cikin tarihin ilimi da ake a duniya ma baki ɗaya, akwai babban malami wanda aka yi shi, wato lakabin shi in ce Ibn Sina, wanda Ibn Sina babban malami ne wanda ya kasance a duniyan musulunci, kuma da ya zo a tarihi ma baki ɗaya shine mutumi na farko da ya fara feɗe mutum, wato ya feɗe mutum ya masa tiyata kuma ya maida shi ya rufa, kuma mutum ya ci gaba da aiki. To ka gani wannan babban malami ne a duniyar musulunci, wanda yanzu ko yanzu in ka koma abun nan zaka ga har yanzu a manyan jami'o'i a Turai har yanzu akwai littattafansa wanda har yau ɗin nan ana ake amfani da shi, wanda kuma ana mai lakabi da wato a ce baban wato ilimin wato medicine mai zan ce kenan da Hausa, wato ilimin likitanci, wato ana mai lakabi da wannan saboda har yau a jami'o'in da suke a ƙasashen Turai to zaka ga har yau suna amfani da wannan littattafan nashi, wanda kuma lallai malami ne a musulunci, babban malami ne wanda ya kasance cewa malamin falsafa ne da sauran ilimin muka da dama. To kuma ya kasance ƙwararren likita ne wanda shine a tarihi shine mutumin da ya fara feɗe mutum. To lallai in ka duba ka koma tarihi da dama zaka ga lallai duk irin wayannan abubuwan, wayannan ilimin da sauransu, zaka ga lallai asalin su daga musulunci ne. To irin yanda ya kasance cewa yanda siyasa ta kasance da kuma irin yanda rayuwa ta kasance da sauransu, yasa ya kasance su musulmai suka yi sake, suka yi wato wannan ilimi da suke da shi ya kasance suka yi sake da shi, wanda ya kasance bayan sun yi sake da shi ya kasance cewa su kuma wato turawa suka ɗauki wannan ilimi ɗin suka koma suna amfani da shi. To kuma duk wannan matsalolin da ake gani rashin riƙo da wannan igiyar ce. Ma'ana da ya kasance cewa mutane sun yi riƙo da abin da manzon rahama ya ban mana tun daga kan wasu ci da ya ban mana cewa ga wasiyinsa, ga kalifansa, ga wanda za a bi bayan shi. To da ya kasance an bi wannan, da ya kasance duk irin wannan lokacin ba a sa duk irin wannan lokacin da ya kasance duk irin wannan matsalolin duk da ba mu shige shi ba. To da fatan insha Allah dai wato za mu yi makan mu faɗa kuma mu bi abin da ya dace, kuma mu yi riƙo da wasu cin da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu ya bar mana. To insha Allah da yake malamin namu na gaba saboda tangarɗan wato na'ura ba mu same shi ba, insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu buɗe layin waya, wanda insha Allah kuma za mu ji abinda sauran 'yan uwa masu kallon mu su ma za su iya tufa mana albarkacin bakin su insha Allah ta'ala. Kada dai a manta da shi nambobin wayan namu yana nan a akwatin talabijin ɗinmu wanda kowanne yake da shi a gida. In ka duba akwai namba ɗin da yake zuwa a ƙasa, wanda insha Allah ta wannan ne za a iya kira mu ƙwarai da gaske. To kamar dai da aka sani shi muna dai cikin wannan shiri namu ne na wato murna da kuma bikin wato idi na Gadir, wato babban idi wanda ya kasance cewa lallai akwai ruwayoyi da dama da ake da su, wanda shi wannan shine idi mafi girma a cikin wannan addini namu na musulunci.
To wanda ya kasance cewa kamar yadda na faɗa ko na gabatarwa daga farko cewa lallai al'umma a ƙasashen duniya sun yi irin wannan biki ɗin da kuma irin wannan murna ɗin. Kuma ya kasance jiya ne wannan rana ta gudana. To insha Allah, musamman ma wanda masu abin kallo a gida, masu satellite. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Da Allah muna buƙatar irin wannan ma'acin a rinka sa mana waƙoƙin su irin Alhaji Mustapha Gadon Kaya ko irin su Abdullahi Andu haka, munasabobi haka.
To shikenan, insha Allah. Malam Murtala Umar kenan daga Talata Mafara. To mun gode, insha Allah. To mun je shi abin da Malam Murtala Umar yake mana roƙo a ciki, ma'ana cewa a dinga sa musu wa'innan mawaƙa su ma a dinga jin muryoyinsu. To haka ne. Insha Allahu wannan abin da kai roƙo, to insha Allahu abu ne ya zo me, insha Allahu muna nan dai muna wannan shirye-shirye ɗin, kuma nan ga nan ba da jimawa ba insha Allah za a ji mu da akwai su da dama. Yanzu ana nan ana yi musu gyara ne, wanda insha Allah zai kasance za su yi daidai da yanda insha Allah za mu sa su a cikin su wa'innan shirye-shirye namu, kuma insha Allah za a gan su nan ba da jimawa ba insha Allah. Mun gode. To sai kuma malami na gaba, to kafin ya shigo, to kamar yadda nake bayani cewa a jiya ne wannan rana ta gudana, kuma jiya din ya kasance cewa a dukkanin faɗin duniya, musamman ma in ya kasance mutane a gida suna da irin satellite da sauransu, za ka ga a ƙasashe da dama, ƙasashe daban-daban, ina ne su London ne, Pakistan, Afghanistan, duk dai da sauran ƙasashe da sauransu, za ka ga dai an yi su, har da su America da sauransu, za ka ga al'umma duk sun yi irin wannan biki da kuma irin wannan murna ta irin wannan rana da ya kasance ranar Gadir, wato ranar da Manzo Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nasaba Imam Ali a matsayin kalifansa, wazirinsa, wasiyinsa, kuma wanda al'umma za ta riƙe a bayansa. To insha Allah, kuma ɗazu na fara muku wani magana haka wanda ya kasance cewa na fara ɗan wani muƙaddima haka, sai ya kasance to.
Mun gode ƙoƙarin da Muna ganin nan ku da ƙoƙari.
To. Na'am, ci gaba Malam Abubakar Said, muna jinka.
Eh.
Na ce ci gaba, muna jinka, bismillah.
Yake sannun ku da himma, mun gode, muna ganin abin da kuke ciki.
To Malam Abubakar Said, haka ne, barka da warhaka, duk ya ƙoƙari?
Allah ya ba da lada.
To amin, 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 amin.
Eh, Allah ya ba da lada.
To amin, amin. To mun gode ƙwarai da gaske. To Malam Abubakar Sa'id kenan daga Ghana, shi ma godiya ce yake yi, ma'ana a bisa irin wannan shirye-shirye namu da yake gani. To insha Allah kuma kamar yadda aka sani a shirye-shiryen namu haka, dama muna buƙatar shawarwari da kuma wato gyare-gyare. In an ga inda muka yi kure, to muna da buƙata a gyara mana, tunda daman za a iya yin shi kure ɗin a cikin ayyuka ɗin. Kuma abin da ake gani ya kamata a ba mu shawara, to insha Allahu muna maraba da dukkanin shawarwarin da 'yan uwa masu kallon mu za su aiko mana da shi. Haka ne. To kamar yadda nake cewa, kamar yadda annabawa suka gabata, ba wani annabi face sai ya naɗa wasiyinsa. To abin namu ya katse. Wani ɗan uwa ne ya bugo daga Libya kuma haka, to abin nashi ya katse haka. To kamar yadda nake cewa, babu wani annabi face in zai tafi ya naɗa wasiyinsa, kamar yadda shi ma Manzon Rahama, in muka koma tarihi, manzo bai taɓa barin birnin Madina ba face sai ya sa wani wanda zai kasance ya zama yana lura da birnin kafin ya kasance Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dawo Madina ɗin. Hakanan kuma Manzon Rahama kafin ya yi wafati sai da ya naɗa magajinsa. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malama Hadiza, barka da raka.
Muna muku godiya.
To.
Muna kallon ku a tere.
To, Malama Hadiza, mun gode mu ma ƙwarai da gaske.
Salamu alaikum.
To, wa alaikum assalam. To, mun gode ƙwarai da gaske.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Muna yi muku godiya da tashar Alwilaya TV.
To, Malama Hadiza, mu ma muna.
Ni sauran Fatima.
Na'am.
To, mun gode.
To.
Assalamu alaikum.
To, wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da
Wannan yana ne, muna Gabon ne, wannan yana ne.
Na'am, da wa nake magana?
Eh, Imam Ali ne, Imam Ali.
Ok, to Imam Ali daga Gabon ko?
Imam Ali.
To.
Ali Goni.
To.
Goni Husaini.
To.
Nace ba.
Na'am, muna jin ka.
Ina jin haushi wallahi, malamin nan, babban malamin nan an kama shi na ba sake shi ba, wallahi ina jin haushi wallahi.
To, haka ne ƙwarai da gaske.
Wallahi Allah ya kai zalimai nan.
To, amin, amin. To, insha Allah sai a
Kai kana ina?
To, muna wurin aiki yanzu. Muna wurin aiki.
A Sudan. Kana wani gari?
Nawa, muna Alwilaya TV, gashi nan a nan ne muke aiki. Kuma kamar yadda ka ce, sai a samu a yi mu ta addu'a ne Allah ta'ala ya fito mana da malam lafiya kuma ya ƙara masa lafiya. Insha Allah sai a yi ta addu'a akan haka insha Allah. To, mun gode, mun saurari Imamu Ali kenan daga Gabon, wanda da shi da yaran gidansa duk dai sun yi magana kuma sun nuna suna godiya bisa shi wannan shirye-shiryen namu da suke gani kuma suke amfana da shi insha Allah. Kafin ya kasance mai kira na gaba ya kira, ina nunawa ne cewa manzon rahama bai taɓa barin Madina ba face sai ya naɗa wanda zai lura da Madina bayan bayan. Hakanan kuma hatta zai yi wafati sai dai naɗa magajinsa, wasiyinsa, waziransa wanda zai kasance ya jibinci lamarin al'umma bayan bayana. Hakanan kuma wannan sunna ta wakana. To, Assalamu alaikum.
Hello. Wa
To, malama, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Barka ka dai.
To, da wa nake magana?
Ya hankuri, Ayatullahi daga Ghana.
Na'am.
Ya hankuri, muna gode wa Allah da ya ba mu wanga babban TV ta Alwilaya.
Na'am.
Muna nan muna addu'a Allah kare muna ku.
Na'am.
Kuma Allah maimaita muna wannan babban idin da Allah ya gwada mana.
To, amin, amin. Amin, amin.
Sannan muna muku addu'a Allah kare ku.
To, amin, amin. Mun gode, muna godiya. Mun gode, muna godiya. Allah ta'ala ya saka da alheri. To, malama kenan ita ma daga Najeriya, ita ma mun ji irin nata bayanan da kuma abubuwan da ta yi da kuma godiya da ta yi da kuma addu'a da ta yi mana. Mun gode, Allah ta'ala ya saka da alheri. To, insha Allah ta'ala kamar yadda nake cewa, insha Allah ta'ala kamar yadda nake cewa, wannan sunna haka take tun farko kuma har zuwa lokacin manzon rahama haka ta kasance. Kuma hata wato halifofi wanda suka yi abun nan bayan manzo ya kasance su ma duk sun bi wannan sunna ɗin, kamar lokacin da wato kalifancin Abubakar ya kasance shi ma haka ya bi wannan sunna ɗin. Kuma bayan shi ma ya kasance cewa kafin ya bare abun nan nasa, ma'ana kafin ya kasance kafin yawa kafin ya kasance cewa ya bar duniya sai da ya naɗa magajinsa. To, na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, ina so yi magana bisa kan Alwilaya.
To, na'am, bismillah, muna jin ka ai. Alwilaya ɗin ka bugo, muna jin ka, muna sauraron ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa nake magana?
Wa alaikum salam. Kuna magana Ishaq ne daga Togo.
To, Malam Ishaq daga Togo ko? To, insha Allah muna jin ka. Malam Ishaq, muna jin ka.
Sunana Ishaq ne. Sunana Ishaq.
To, Ishaq, muna jin ka. Bismillah, bismillah, muna jin ka.
To, wallahi ina jin daɗi. To, ina jin daɗi ta sangana ku da kyau. Wallahi tambaya na shine in mutum na neman.
To, Ishaq, muryarka ta yi ƙasa, ba ma jin abin da kake cewa. To abin namu ya katse. To, Malam Isa kenan, wato Isaac daga Togo ya fara mana magana kuma sai kasance wannan ɗin namu ya katse da shi haka. To, insha Allah. To, duk da dai lokacin namu ya abun nan haka, za mu so mu karanta kuma saƙonnin, wato wanda ya kasance cewa saƙonnin da aka turo mana. To, assalamu alaikum. To, shi ma malamin shi ma wato wayar tashi ta katse. Munir ne daga Najeriya, amma wayar tashi ta katse. To, kamar yadda nake bayani, to insha Allahu za mu ɗan karanto daga wa'insu daga saƙonnin da 'yan uwa masu kallon mu suke turo mana. Ga wani nan ba dai suna, amma ya turo mana, wato yana mana happy, yasa happy happy Yawmul Gadir Idi Mubarak. Wato yana murna ne da shi ita wannan rana ta Gadir, kuma yana taya mu murna da wannan idi ɗin haka. To, insha Allahu ga kuma dai saƙonni da yawa, kuma ga shi ana nuna mun cewa lokacin namu ya riga ya yi haka. To, insha Allah muna ba masu kallon mu haƙuri, wato musamman wanda suka turo mana saƙonni, wanda ya kasance gaskiya ba za mu sami daman karanta saƙonnin ba saboda lokaci ya riga ya ƙure. Amma insha Allah sai a shiri na gaba insha Allah za mu karanta sauran saƙonnin da ya kasance aka turo mana. To, insha Allah dududu a madadin wannan tasha mai albarka ta Alwilaya da kuma ni wanda na gabatar da wannan shiri, wato Abbas Ladan Magaji, daga nan za mu yi muku sallama insha Allah sai wani lokaci kuma in Allah ta'ala ya sake haɗa mu. Kuma kada dai a manta, muna ƙara sanar da ku cewa muna sauraron shawarwari da kuma nazari da ko gyare-gyare akan shirye-shirye mu. Da fatan insha Allah dukkanin abin da ya sauka insha Allah za a samu a turo mana. Shikenan, muke daga nan muke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.